Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Jamhuriyar Benin ta kama mutane da dama tare da kaddamar da bincike baya da a sanyin safiyar Lahadi wasu sojoji suka bayyana a gidan talabijin tare da sanar da kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon, kafin daga bisani ministan cikin gidan ƙasar ya fito tare da sanar da cewa an markushe wannan yunkuri. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da karin bayani.
Masu wannan yunkuri ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanal Pascal Tigri, bayan sanar da kifar da gwamnati, kazalika sun bayyana jingina aiki da kundin tsarin mulkin ƙasar. Mai magana da yawun masu wannan yunkuri ya bayyana wasu daga cikin dalilansu.
Lamarin tsaro na ci gaba da ƙara taɓarɓarewa a arewacin ƙasar Benin. Ana yin ƙarin girma ga sojoji da ba su cancanci hakan ba. An dunkule tattalin arzikin ƙasa an miƙa shi a hannun wasu tsirarin mutane. Ana tilastawa wasu 'yan ƙasa yin hijira zuwa ƙetare, yayin da a hannu ɗaya kuma ake kamawa tare da kulle mutane a gidan yari a cikin wani yanayi na tursasawa.
To sai dai sa'o'i kaɗan bayan wannan sanarwa, ministan cikin gidan ƙasar Alassane Seidou ya fito a wannan gidan talabijin inda ya sanar da murƙushe yunƙurin.
Un groupuscule de soldats.
Wani gungun sojoji ya ƙaddamar da bore da nufin wargaza gwamnati da hukumomin ƙasa. To amma duk da haka rundunar sojojin Jamhuriyar Benin da kuma shugabanninta sun ci gaba da yin biyayya ga dokokin ƙasa. Sojoji sun mayar da martani tare da samun nasarar murƙushe masu bore. Gwamnati na kira ga jama'a da su ci gaba da tafiyar da lamuransu kamar yadda aka saba.
Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da tunkarar zaɓen shugabancin ƙasar wanda aka tsara yi a watan Afrilun shekara mai zuwa. Duk da cewa Patrice Talon da ke ƙarshen wa'adin mulkinsa na biyu baya cikin 'yan takara.
To fadar shugaban Najeriya ta ce dakaran sojin ta na sama ne suka yi aiki tukuru wajen daƙile yunkurin juyin mulki a Jamhuriyar Benin bayan kai jerin hare-hare da jiragen su, sakamakon yadda ƙasashen biyu makwabtan juna suka yi haɗin gwiwa a yanayin na tashin hankali. Kakakin rundunar sojin saman Najeriya Ehimen Ejodame ya ce dakarun nasu sun yi aiki da tanadin dokokin ECOWAS tare da taimakon sojojin Jamhuriyar Benin, wanda ya kai su ga samun wannan nasara. A Najeriya dai, rahotannin da ke fitowa daga jihar Neja ta tsakiyar ƙasar sun tabbatar da kuɓutar da yara 100 daga cikin sama da 200 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a makarantar cocin Katolika da ke garin Papiri na karamar hukumar Agwara. Honorable Muhammad Garba Nura shine dan majalisa mai wakiltar mazabar Agwara a majalisar dokokin jihar ta Neja, ga kuma ƙarin hasken da ya yi wa RFI Hausa a zantawarsa da wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi.
An samu kuɓutar da yara su 100 aka samu a kuɓutar da yaran. Insha Allah kuma suna nan hanyar zuwa a babban birnin Minna insha Allah gobe. Shi normally a yan waro haka dole sai an zo da su an bincike lahiyar su saboda a san yanayin da suke ciki. In an yi wa'annan abubuwan ne na san daga baya za a nemi iyayen su su anshi yaran su ko kuma hukumar makaranta.
Wasu ne daga ciki 'yan ta'addan suka sake ko kuma dai dama iyakan yaran da ke hannunsu kenan?
Eh to, yanzu dai labarin da muka samu dai yara 100 ne. To kuma tun farko abinda muke labarin an ɗauka kusan 315 ne. Kuma ba mu da wani ƙarin bayani sai zuwa Allah tashe mu lafiya.
To kamar su waɗannan yaran daga ina ne aka sako su, sannan me aka tattauna wurin sakin, ko kuma dai kai tsaye dai haka kawai suka amince suka saki?
Duk wayannan tambayoyin da kai mini yanzu bani da amsa, sai dai zuwa Allah tashe mu lafiya za mu samu cikakken bayani. Kuma wannan abin da ya faru effort ne na ita shi gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya ganin samun yaran da aka yi haka suka yi hudari, kuma muna fatan Ubangiji Allah shi yadda sauran lafiya su kuma ga yayansu lafiya.
Kalaman wato Honorable Muhammad Garba. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya nemi ɗaukin takwaransa na Faransa Emmanuel Macron don yakar matsalar tsaro a ƙasar. Shugaban Najeriya ya nemi tallafin Faransa domin yaƙi da matsalar tsaron da ke ƙara faɗaɗa a arewacin ƙasar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ne ya tabbatar da haka a ranar Lahadin da ta gabata, makonni bayan Amurka ta yi wa ƙasar barazanar amfani da ƙarfin soji don kare mabiya addinin Kirista. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Najeriya da ke kasancewa ƙasa mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka na fuskantar karuwar ayyukan ta'addanci a wasu sassan arewacin ƙasar a watan da ya gabata, ciki har da satar gwamman ɗalibai a makarantu da ma garkuwa da mutane a majami'a. A saƙon da ya wallafa a shafin X wato Twitter, shugaba Macron Ya ce dangane da buƙatar za su ƙarfafa alaƙa da hukumomi da kuma tallafawa al'ummar da matsalar tsaron ke shafa, za kuma su yi kira ga dukkanin abokanan hulɗarsu domin su shiga cikin wannan lamari. Shugaban bai haƙiƙance irin taimakon da Faransa za ta bayar ba. A baya-bayan nan dai shugaban Amurka Donald Trump ya fara duba yiwuwar amfani da ƙarfin soja a Najeriya bayan zargin da ya na kisan mabiya addinin Kirista da ake yi a ƙasar, abin da gwamnatin Najeriya ta musanta. To sai dai gwamnatin Najeriya ta ce tana maraba da dukkanin wani tallafi na yakar ta'addanci muddin za a mutunta 'yancinta da kuma ikonta na zama ƙasa mai cin gashin kai.
Ta rundunar sojin Najeriya ta sanar da dakatar da ritayar jami'anta na wucin gadi saboda yanayin tsaron da ƙasar ke ciki, wanda ya sanya shugaba Tinubu ayyana dokar ta ɓaci kan sha'anin na tsaro. Fiye da mutane 600 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a sassan Najeriya cikin watan Nuwamba, wanda lamarin da ya sanya gwamnati bayar da damar ɗaukar sabbin jami'an tsaro don tunkarar wannan matsala. A wani yanayi da ake zaman doya da manja tsakanin mahukuntan Ivory Coast da na Burkina Faso tun bayan zuwan Captain Ibrahim Traore a juyin mulkin da ya jagoranta ranar 30 ga watan Satumban 2022. Kwatsam a ƙarshen mako an ga ziyarar guda cikin ministocin Abidjan a Ouagadougou, wanda ya sanya fatan dawowa ko kuma daidaituwar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu na nahiyar Afirka. Ziyarar ta Adama Dusu ranar Asabar 6 ga watan nan shine karan farko da wani kusan gwamnatin Afirka suke sanya kafa a Burkina Faso cikin fiye da shekaru 3. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta yi tir da harin da ƙungiyar RSF ta kai tare da jirgi marar matuƙi a kudancin Kordofan na Sudan, lamarin da ya sanadin mutuwar fararen hula sama da 100, ciki har da mata da 'yan makarantar renon yara ƙanana. Ga Kabiru Muhammad Ɗan Bauchi da ƙarin bayani.
Wannan Allah wadan da ya fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar ta AU, Muhammad Ali Yusuf, inda ya kara da cewa wannan harin na cin amana ne da aka shirya kai shi kan yara da malamai da masu aikin kiwon lafiya da kuma fararen hulan da suka amince yin aikin agaji ga mabukata. Kungiyar ta RSF bayan harin farko ta sake kai wani harin a sansanin masu aikin agaji a garin Kogi, lamarin da ya jawo tsaiko tare da lalata muhallan fararen hula da lalata hanyoyin sadarwa, kuma hakan tuni ya ƙara jawo yin Allah wadai da harin saboda karya dokan ƙungiyoyin da suke aikin agaji na ƙasa da ƙasa. Gaban AU ya ƙara jaddada kira da a dakatar da faɗan saboda tsaye da zubar da jinin al'umma tare da ba da kariya wa fararen hula, musamman yara da mata, tare da ba da damar kai agaji lungu da saƙo da lamarin ya shafa. Ya ce ƙungiyar tana tare da Sudan tare da haɗin kan sauran 'yan ƙungiyar don tabbatar da zaman lafiya.
Wani rahoton tawagar ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana yadda sojojin Rwanda da mayaƙan M23 da ƙasar ke marawa baya suka aikata kashe-kashe marar adadi da kuma tilasta wa ɗimbin mutane barin matsugunansu a yankunan gabashin Congo. Rahoton, wanda aka shafe watanni 6 ana rubuta shi gabanin fitarsa bayan nazartar rikicin na Congo da kuma ake shirin fitarwa kowane lokaci daga yanzu, ya ce Rwanda ita ke da hannu dumu-dumu wajen wargaza tsaron makwabciyar ta Jamhuriyar Congo. Ɗan takarar adawa a Uganda Bobi Wine ya bayyana yadda ya sha duka tare da magoya bayansa da masu yi masa hidima a hannun jami'an tsaron ƙasar yayin gangamin yaƙin neman zaɓen da suka gudanar a yankin arewacin ƙasar a ƙoƙarin tunkarar babban zaɓen da ke tafi ranar 15 ga watan Janairun baɗi. Wannan ne karo na biyu da Bobi Wine ke tsayawa takara da shugaba mai ci Yoweri Museveni bayan mawaƙin ya sha kaye a zaɓen 2021. Cikin labarin wasanni muna kuma tare da Michael Kuduson.
To, barkanki dai Asima.
An gaishe ka.
Wasu Real Madrid da ta sha mamaki da ci 2-0 a hannun Celta Vigo.
Haka.
A gasar La Ligar Spain kenan. Wasan da suka karasa da mutane 9. Kuma wannan lamari ya jefa Xabi Alonso cikin ƙarin matsin lamba.
Wannan haka yake.
To wannan rashin nasara dai na nufin Real Madrid har yanzu na matsayi na biyu a teburin La Liga da tazarar maki 4 tsakaninsu da Barcelona. Kuma wasa ɗaya kawai suka ci daga cikin 5 da suka buga a baya-bayan nan.
Wannan haka.
To a ranar wannan Laraba ce dai za su kara da Manchester City a gasar zakar nahiyar Turai da za a fafata nan da kwanaki 2 da kenan. To Alonso dai ya ce ba irin wannan wasa suka so ba, kuma ransu ya matuƙar ɓaci, yana mai cewa dole ne su maza su maido da karsashin su. To minti 7 bayan an dawo hutun rabin lokaci ne dai Williot Swedberg, wanda ya shigo daga baya, ya anta yawa Real Madrid ƙwallo a raga. To ana cikin haka ne cikin minti 64 lamura suka dagulewa Real Madrid, inda Fran Garcia ya samu katin gargaɗi biyu cikin minti 1 tag. To a cikin minti na 92 kuma Alvaro Carreras shi ma ya samu aka yi waje da shi, watan Madrid ta karkara wannan wasa da mutane tara kenan. To korar Carreras ɗin ke da wuya, Swedberg ya ƙara ƙwallo ta biyu. To wannan ne kuma karo na farko da Celta Vigo ta samu nasara akan Real Madrid tun bayan watan Mayun shekarar 2014, ta wajen shekaru 11 da suka wuce kenan suka samu wannan nasarar. To kaga wannan abu ne na watan alfahari a wajen su Celta Vigo ɗin. To Fiorentina kuma ta ce ta ɗauki tsauraran matakai na tsaro domin ta baiwa 'yan wasanta da iyalansa kariya bayan da suka samu sakonnin da ke barazana ga rayuwarsu. To sakonnin barazana da sun biyo bayan rashin nasara 3-1 da suka yi ne a hannun Sassuolo a ranar Asabar, lamarin da ya jefa Fiorentina da
a can baya sun fusata kenan.
To abin kuma ya kai ta can ƙasar teburin gasar Serie A bayan wasanni 14 kenan. To wata sanarwa da ƙungiyar ta yi Allah wadai da barazanar, kuma ta bayyana cikakken goyon bayanta ga 'yan wasanta da iyalansu. To biyo bayan rashin nasara na takwas da ƙungiyar ta yi a wannan kaka ne, mai ɗakin ɗan wasan baya na ƙungiyar, watan Dodo kenan ko kuma Dodo, ya ta nuna wani saƙon da aka tura mata a dandalin sada zumunta wanda barazana ce ga rayuwarta da na iyalinta. To an samu matsala sosai saboda hankalin 'yan wasa ya tashi a wannan al'amari. To a Najeriya kuma hukumar ƙwallon kafar ƙasar ce ta jinjina wa kocin Super Eagles Eric Chelle sakamakon yadda ya gayyaci matasa 'yan wasa a babbar tawagar ƙwallon kafar ƙasar.
To an gaishe ka, Michael Kuduson.
To godiya nake.
Ta gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da shirin dawo da ilahirin makarantun tsangaya guda 150 da ke sassan ƙasar zuwa ƙarƙashin cikakkiyar kulawarta. Wato kulawarta da ma'aikatar ilimin. Ƙarƙashin sabon tsarin, dukkanin ɗaliban da ke cikin irin waɗannan karatu ba za a kira su da suna jahilai ba. Ka misali ya zanta da Imam Bukari Maraban Jos, shugaban gamayyar makarantun tsangaya a jihar Kaduna, wanda kuma ke da masaniya dangane da tsarin, ga kuma zantawarsu.
Alhamdulillahi, lokacin da muka ji wannan matakin mun ji daɗi, mun samu nutsuwa cewa da ana kyarar mu, komai aka taso a ce almajirai, sai gashi an zo an yi hukuma wanda za ta kula da wannan tsarin namu. Gaskiya mun ji daɗi. A fahimta na ga akwai 'yan matsaloli dama da zai mun san cewa duk abin da yake sabo ne, in ana yin shi za a ga inda ake yin daidai, za a ga inda ake yin kurakurai.
Ka ce akwai 'yan matsaloli da ka lura da su a matsayinka na wanda ke cikin tsarin, waɗanne matsaloli ne kenan?
Wato yadda tsarin mu muke tunanin zai kasance, ya kamata a ce mun samu wanda suka daɗe a cikin harkan ana tafiyar da su, ba komai ya zama sabo ba. Dole in kana son kai nasara sai ka haɗa da kai da ka zo yanzu da wanda suka daɗe suna tafiya, kowanne ya zamanto ana tafiya da su. Duk da almajirai ne, amma su ba su san yadda tsarin ya taho ba, yadda ake tafiyarwa. Wannan shi yasa idan aka bi tsarin za a ga gashi dai an ba da hukuma. Idan kai fira da wasu za ka ga suna cewa ba su san ma akwai ta ba.
A ƙarƙashin wannan tsari da gwamnatin Najeriya ta ce ta samar, za a daina kiran almajirai waɗanda suka je makarantar allo yaran da ba sa zuwa makaranta, waɗanda ke gararan ba kawai a gari. Sannan kuma su ma za su riƙa samun dama kamar yadda yara 'yan makarantar boko ke samu ta duk wani tallafi da gwamnati ke musu. Kana ganin wannan matakin ci gaba ne yanzu almajirai suka samu a ƙasar?
To ai mu da ba mu yarda muna gararan ba, mu mun yarda karatun mu ilimi ne, domin muna da sashi sashi ne, kamar ita tsangaya wata jami'a ce, wanda ya santa ya sani.
Ana zargin ku shugabannin wannan tafiya ne kuke kawo mata naƙasu idan aka samar da wani abu na ci gaba akan haka. Musamman yanzu yadda aka ji kuna ganin cewa ba a samar da tsarin kan yadda ya kamata ba.
Alhamdulillah, ai ƙungiyoyi da dama sun shigo. Misali UNICEF sun shigo, mun ba su haɗin kai. Akwai wata ƙungiya Islam ta shigo, mun ba ta haɗin kai. Akwai wata ƙungiya Manufa ta.
Shigo mun ba su haɗin kai, watan kullum idan aka nemi ka bada gudunmawa za ka shigo ka bayar, amma idan aka mai da kai ɗan kallo kai ma za ka kalla. Duk tarihi na duk wanda ya sani ya san wannan gwagwarmar shekara 24 ana yin ta da ni. Ita kanta wannan hukuma akwai gudunmuwan da na bata fiye da yadda ake zato. Duk da ni ina shigowa ne ta kutse ba ta kai tsaye ba, amma na ba da gudunmuwa fiye da kima wajen abin da na san zan iya bayarwa. Amma ba da ta cewa a ciki.
To a matsayinku na waɗanda suka gajiya suka ga yau a cikin wannan harka, me kuke ganin ya kamata a yi wajen ganin cewa an sake inganta ta domin su almajiran da ake yi domin su su amfana kuma su ci gajiyar shirin?
To ni shawarar da zan shi ne wannan harkar tana buƙatar kowa ya zo ya sa hannu a ciki. Idan kana son ka yi aiki na hukuma to sai ka yarda kowa ya sa hannun shi, shigo da hannun kowa kuma a kalli shawarar da wasu za su bayar. Yanzu misali akwai hukumomin da suka daɗe suna yin harkar nan kafin a kafa wannan kwamishin nan. Akwai SUBEB kamar yadda na faɗa, akwai UBEC sun daɗe suna harkar almajiran nan, akwai ƙungiyoyi da dama kamar yadda na kira sunayensu sun san harkar nan don mafiya yawan su malaman jami'a ne, sun tsaya sun yi bincike kafin su shigo. Tare da mu da su muka dinga zama ana ɓata lokaci, ana zama ana tsare-tsare, muna gaya musu suna zamanantar da abin har suka shigo suka yi. To a nemo ire-ire irin wannan. Wannan tsarin yana buƙatar wanda ya san shi ne.
Imam Bukhari Maraban Jos, muna godiya.
Insha Allah ni ma ina godiya.